Sunana Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Lokacin ya kai na tattaunawa. Za mu have a very educative discussion tsakanin Qibla FM da wani bawan Allah wanda yake sananne ne in ka zo sha'anin musulunci, sha'anin Allah da kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da shi ya dame shi kenan. Inda ake batun Allah da manzan Allah, za ka ji muryan shi, in wani magana daban ne, bai da lokacin wannan. Rayuwar shi duka ya dedicate for the deen of Islam, addinin musulunci, yanda za a yi mutane su gane Allah, su gane the messenger of Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine wa? Shine a Sheikh Osman Dahiru Bauchi, wanda ke base daga Nigeria. Shi ke tare da mu a wannan lokaci on Qibla FM. Za mu samu wani bayani game da shi bawan Allah nan da kuma ya ƙara muna ilimi na addinin musulunci. Wa'anda kuke sauraron mu, ku kira brothers and sisters ku, ku gaya musu muna live on Qibla FM tare da Sheikh Dahiru Usman Bauchi na Nigeria. Muna mishi sallama na musulunci, muna ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Alaikum salam. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, Sheikh, muna maka da iyali fatan alheri da fata kuna lafiya.
Alhamdulillah, duk muna lafiya, alhamdulillah, muna tsamman na fatan kuma kuna lafiya.
Allah ya Alhamdulillah, Sheikh, Allah ya kara maka yawancin rai da lafiya, ya kuma wato kara maka wannan ƙarfi na aikin Allah, na wa'azin Allah ya ce, annabi ya ce. Wannan fata muke yi, Allah ya maka haka ne. Sheikh, muna godiya domin gashi nan al'ummar musulmai an wasu duniya cikin garinmu United States of America, ga wasu suna Canada, ga wasu suna Europe, South America, sun tattaru za su ci amfanin wannan tattaunawan ga. Amma gabanin mu ci gaba, Sheikh, ina son ko da yake kai kakanmu ne, mun san kaɗan game da kai, kaɗan muka sani. Amma ina son kai muna wani magana na minti 5 game da tarihinka, sannan mu ci gaba, Sheikh. Bismillah, Sheikh.
Assalamu alaikum. Ni suna na Ɗahiru Usman Bauchi. An haife ni a Najeriya a jihar Bauchi, lokacin nan jihar Bauchi tana kunshe da Gombe gaba ɗaya. Dangina na wajen uwa na Gombe ne a na faɗa. To da yake mu Fulani, ɗan fari ana haihuwansa ne a gidan uwarsa, aka haife ni a na faɗa ɗin. Amma dangin ubana ɓangaren Bauchi ne, to yanzu kuma ɓangaren Gombe daban, ɓangaren Bauchi daban, amma duk muna tare. An haife ni 1927, ranar 28 ga Jun, wanda ya dace da alif da ɗari uku ne ko? Da 64, a cikin watan Almuharram, yana da kwana 2. A ranar Laraba da safe aka haife ni. Sunan babana Alhaji Usman dan Alhaji Adam. Sunan mamana Hajiya Maryam yar Ardo Suleiman. Na rayu a tsakaninsu, na karɓi ɗariƙar Tijjaniya wajen babana, na haddace Ƙur'ani wajen babana, shi Alhaji Usman ɗin nan. Sannan ya tura ni duniya in je in ƙaro ilimi. Na shiga duniyan neman ƙara ilimin na Alƙur'ani, har na ji suna kira na wani lokaci gwani, wani lokaci suna kira na gangara. Kuma na shiga neman ilimi, to da na shiga neman ilimin bai yi tsawo da yawa ba, sai Allah sa na dace da zamanin Shehu Ibrahim Kaula, sai na rungume shi na shiga sha'aninsa. A cikin duk rayuwa ta yanzu tana cikin sha'anin Shehu Ibrahim Kaula ne. Ilimi na duka daga wajensa ne. Haka, haka, haka na yi auren fari 1948. Yanzu na da yara, alhamdulillah, wanda suka haddace Ƙur'ani, maza da mata, sun kai 70 da wani abu. Na da jikoki kuma wanda suka haddace Alƙur'ani suna da dama, zuwa wajen kusan 200. Haka ne, mu ba mu da wata sana'a banda Alƙur'anin nan da ɗariƙar Shehu Tijjani. Saboda haka tarihin na bai da wani dogon, bai da wani yawa, ba sai an je da ko minti 5 ba. Haka ne tarihin nawa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode maka, wato Sheikh. In na ce Sheikh nan kuma, wato malami ne, amma ba malaminmu ba, mu kakanmu ne. Amma in na ce Sheikh, wanda kuke saurara ku gan kamar muna gwada kamar malami ne, shaikin malluma ne, amma mu kakanmu ne. Sheikh, mun gode maka da wannan bayanin da kai muna, ka ba mu tarihinka, wanda yake mu kuma gobe za mu yi mu fada domin mun ji shi bakinka. Allah ya saka maka da alkhairi. Sheikh, Alkurani, ka yi magana batun Alkur'ani. Da jin maganan bakinka, in ka soma karatu, an san kaman kai kana son Alkur'ani. An sani. Kuma in an zo gida wurinka kuma, waɗanda suka zo har daga inda kake sun ce wai in ka zo, wai da suka zo Alkur'ani suke gan ko'ina, kowa hadda Alkur'ani. Me yasa ka ƙarfafa wannan ɓangaren Alkur'ani nan? Don hatta jikokin su dukansu sun zama mahaddata Alkur'ani. To wasu wurare kuma musulmai ba mu doki wannan abin da muhimmanci ba. Me yasa ka ƙarfafa har ka karantar da 'ya'yanka har jikokinka wannan Alkur'ani na? Ina son ka muna bayani, Sheikh.
Abu mamaki, yara na, saboda falalan Allah, waɗansu ba sa kaiwa shekara 7 da haihuwa sun haddace Ƙur'ani, abin mamaki. Kamun shekara 7 da haihuwa sun haddace Alƙur'ani. A haka kuma jikokin nan, an samu wata jika ta, ‘yar ‘yata, ta haddace Ƙur'ani tsakanin shekara 4 zuwa shekara 5 na haihuwa, ma'anarsa duk inda ka kama Alƙur'ani za ku tafi tare. Haka dai wannan falala ne ta na Allah. Babu wani kusa a gaba sai Alƙur'anin nan, sai ɗariƙar Shehu Tijjani.
Masha Allah. Kuna sauraron mu.
Kuma ina da
Na, muna jinka.
Ina da makarantu na haddan Alƙur'ani a cikin ƙasar Najeriya, sun kai makaranta sun kai 200 da wani abu.
Wow.
Kullum shekara muna samu ana fitar da mahaddata sababbi kullum. A Katsina kaɗai ina da ɗalibai na haddan Ƙur'ani sun fi 2,000.
Wow.
A Kano ina da su, a kowane gari dai manyan garuruka mun kafa wannan makaranta ta hadda Alƙur'ani.
Na'am, Sheikh, wa irin wanga makarantun da ake hadda Alkur'anin nan, mutanen da suke ƙasar waje nisa, in suna neman su kuma su samu wannan ilimi, za su iya su zo arewa a karantar da su?
Kwarai kuwa, ko turawa, ko jajayen turawan ku kuka turo mana za mu haddace. Wanda ya shiga makarantar mu shekara 4 zai haddace Qur'ani, insha Allah.
Allahu akbar.
In ba wata larura ba, in shekara 4 a makarantar mu zai haddace Qur'ani.
Masha Allah, masha Allah. Sheikh, ya sunan makarantar? Akwai wani sunan da aka ba makarantar nan da yake mutanen da
Sai dai mu'assasa, in an ce mu'assasan Shehu Dahiru Usman.
Na'am.
Ita ta ƙunshi wannan makarantun duka.
Masha Allah. Within 4 years, wai in ka zo cikin ikon Allah za ka haddace Alkur'ani. Kuma wannan kuma ba wani littafin da ya kai wannan Alkur'anin nan. Wasu mu gaskiya muna fata Allah ba mu iko, mu kuma mu samu mu ci amfani irin wanga ilimin ga. Sheikh, Za mu ci gaba da magana Sheikh Ahmadu Tijjani, wannan bawan Allah shi ne wanda yake shugaban Tijjanawa bayan manzon Allah kenan.
Amin, amin.
Shi ne wanda tarihi ya nuna kamar shi ne ya soma tijjaniyancin nan, amma kun ba da tarihi kuma kaman akwai asali, amma shi ne wanda aka san dai ya soma a zamanin da ya kai gare ku.
duniya gaba
Sheikh, wane ne Sheikh Ahmadu Tijjani cikin minti 5, sa'an nan mu yi maka tambaya game da Sheikh Ahmadu Tijjani. Na, bismillah.
Shehu Ahmad Tijjani sharifi ne, jikan manzon Allah ne ta wajen Hassan. Hassan ɗan uwan Husaini ɗin nan, to shine kakansa. An yi wani ɗan yaƙi ne hakan nan, wani na bala'i hakan nan, sai aka yi yaƙi wajen hijira tana da shekara kamar 45, sai aka samu kamar yaƙi, sai aka farfasa jikokin suka tarwatse a duniya, saboda Allah yana so ya yawaita alherin annabi a duniya ne. To sai waɗansu jikokin suka yi yamma, waɗansu suka yi gabar. To wanda suka yi yamma ta hanyar Misra, ta hanyar Tunis, ta hanyar Libya, ta hanyar Algeria, su ne suka haifi Shehu Tijjani. Shehu Tijjani an haife shi ne a Jazair, Algeria kenan. Hijira tana da shekara 1150.
Bayan fitowar kakanninsu da shekara 1500, sannan aka je aka haife shi a can ƙasashen yamma ɗin, radiyallahu anhu. Shehu Tijjani ya haddace Alƙur'ani ya da shekara 4, abin mamaki. Ba mu sake ganin sa ba sai a wajen mu da karamarsa a cikin makarantun mu. Kamun da ya kai shekara 16 aka yi masa aure. Da aka yi masa aure sai an samu annoba a ƙasar a wannan lokaci, da babansa da mamansa sai suka rasu rana ɗaya, aka yi musu ma kabari wuri ɗaya. To da aka yi haka sai ce kai, shi ba zai zauna ya riƙe gida ba, zai tafi neman karatu. Ya shiga duniya, duk inda yake da manyan malaman duniya na yamma, Shehu Tijjani ya je neman karatu a wurinsu. Kamun ya kai shekara 21, wato shekara 21, duk karatun da ake karantawa a littafi, Shehu Tijjani ya haddace karatun. To daga nan sai ya shawaran neman karatun zuciya, wato hanyar tasawuf, hanyar ma'arifa. Dan kuma ta bin waliyai, ina karɓa, sai da ya aje, sai da yi ɗariƙu ɗariƙu daban-daban ɗin na goma sha kuma wajen uku, kamun a bashi ɗariƙarsa. A lokacin da aka bashi ɗariƙarsa, yana da shekara 46 aka bashi wannan ɗariƙa tasa. Shine wato hijira tana da shekara 1196 kenan. Sannan ya karɓi ɗariƙar wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a faɗake. Daga nan a lokacin ya ƙaura daga Abu Sangun, a Abu Sangun ya karɓi ɗariƙar, sunan garin kenan, wajen Tilmisan. Daga Tilmisan ya tashi ya koma Abu Sangun da Shallala. Daga nan sai ya ƙaura ya koma Fas, ya je shekara 17 a Fas. Daga nan kuma a Fas ɗin ne aka yi masa kabari, ya rasu aka yi masa kabari, radiyallahu anhu. Na, muna jinka.
Masha Allah, wato kun ji bayani, an ba mu tarihin Sheikh Ahmadu Tijani. Sheikh, in aka ce ya gamu da manzon Allah ya ba shi tarikan nan, wannan wurin yana shige ma wasu duhu, kaman manzon Allah ya zo da jikinsa siffan mutum, ga shi nan ga Shehu Tijani ne, ko dai a'a cikin wani haske ne, domin wurin na wasu na ga kaman bai yiwuwa.
Yana mutum cikakke suka sadu.
Masha Allah.
Shi annabi ai ba kaman sauran mutane ba ne. Sauran mutane in sun mutu an gama da su, sai dai can lahira ake ganin su, amma Shehu Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ka san kowane mai sallah a duniya in ya yi tahiya, sai ya ce, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Cewa "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu", to yana gaban annabin kenan ke magana da shi. To saboda haka shi sha'aninsa ba kamar sha'anin sauran mutane ba ne.
Na'am, na'am.
Ya gamu da shi gaba da gaba.
Kun ji listeners, in ji Sheikh wai ya gamu da shi one on one, ba wai wani mafarki ba ne, no, one on one, cikin siffan shi na mutum. Ina ce kun ji wannan bayanin na. Wanda kuke saurara mu kuma, da izinin Sheikh, za mu buɗe phone lines nan, in akwai wani tambaya ɗaya, biyu, uku ne, mu ɗauka cikin masoyanka da suke duniya, domin ana sauraron ka cikin United States, Canada, across the globe. In ka ba da izini mun buɗe line na Sheikh, ya so su kuma su zo da wani tambayan da suke suna da shi a muna bayani. Na'am, Sheikh.
Shehu Tijjani ya gamu da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba da gaba. Shi annabi mutum ne amma ba kamar mutane ba.
Ba saman
kamar ya mutu, ba za a rasa ganinsa ba.
Na'am, na'am. Wa'anda kuke sauraron mu, phone number mu na akwai shi a buɗe, za ku kira, ku doki minti 1, ku mika tambaya, ya so Sheikh ya muna bayani. Sheikh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kace ya zo ya gamu da Sheikh Tijani one on one cikin siffan shi, kace ba kamar sauran mutane ba ne, kuma ba abin ban mamaki ba ne. To, banda Sheikh Ahmadu Tijani, an samu wasu kuma bayin Allah da suke ce wasu na ga manzon Allah kullum. Akwai wanda aka same ta, wata baiwan Allah, ta ce kusan shekara 6 ke ga kullum she manzon Allah ya zo mata da ziyara. Sheikh, wanga kuma yana yiwuwa haka nan manzon Allah ya ta zuwa shekara ɗaya yana zo ma mutum kullum safiya, kullum marance, yana yiwuwa haka nan, Sheikh?
To ai ita duniyar ba ta wani abu a tafin hannun mutum ba wajen Allah.
Allahu akbar.
Ba wai sai an yi tafiya, dogon tafiya, a je a gano wancan, a je a gano wancan ba. Saboda haka duk inda annabi yake yana tare da mutane. Allah ya ce, "Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Gaya annabi, ka gaya wa duniya kowa da kowa ya tsaya wa Allah aiki. Duk inda kake in kana wa Allah aiki, Allah yana kallon ka, Annabi Muhammadu yana kallon ka, sauran jama'a musulmi ƴan uwansa masu wucewa ko masu zama suna kallon ibadarka. Saboda haka kowa in yayi tahiyya ai ka ce "Assalamu alayka ayyuhan nabi." Ai kaman annabi yana gabansa ne yake cewa "Assalamu alayka." Kuma ka san miliyoyi ne masu yin tahiyya a wannan lokaci ɗaya.
Na'am.
Inna Allaha ala kulli qadir, Allah mai iko ne akan komai.
Na'am, na'am. Allahu akbar. Sheikh, wai sauki ne. Za mu shigo da first caller mu a kan wannan shirin ga on Qibla FM. Salamu alaikum caller. Suna da kuma inda ake kira.
Na'am.
Na'am, caller nan a maso kusa, ba mu jinka, a sake kira. In an kira kuma a pay attention. Ya so Sheikh ya ji magananka. Mun ga wani number kamar number Netherlands ne. In an kira a pay attention, a maso kusa kari maganan nan ya je ta baya-bayan nan, muna so mu ji maganan da kyau. To za mu shigo da another caller kuma. Salamu alaikum caller, suna da kuma inda ake kira.
Na'am, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Yi hankuri, caller nan, ka lower radio bayan kan nan, ka kunna radio kan nan yana shigo cikin shirin mu. Ka lower shi, eh. To sunanka, daga ina kake kira?
Sunana Malik Nasir Malik, ina call daga Turkey.
Brother Malik daga Turkey. To, ga mu nan tare da babban malami amma mu kakanmu, Sheikh Osman Dahiru Bauchi, wanda yake yana base daga Nigeria, yana tare da mu on Qibla FM. Menene naka tambaya?
Eh, alhamdulillah, nawa dai ba tambaya ba ne, kaman kan da ka ce babban shehinmu ne, sa'annan kuma kakanmu ne.
Na'am.
Ni dai na kira ne in gaishe shehu kuma kakana, masoyina.
Masha Allah.
Kuma addu'a nake buƙata ga shehu in zai sauka ya sa mu cikin addu'a. Sa'annan in shehu zai sauka kuma muna neman alfarma shehu zai ba mu wani ismi, la'alla mu kuma yaranmu za mu samu su hadda Kur'ani kamar kan da ya faɗi. Za ka ga cikin 'ya'yan shehu mai shekara 3, mai shekara 4 yana haddace Kur'ani. Wanga alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, muna gaida shehu ne kuma muna son shehu ya mana addu'a.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Sunan shi Eh, sunan shi Malik.
Sunansa Malik.
Na'am, sunan shi kenan Sheikh. Na'am.
To madalla, za a yi maka addu'a Malik.
Insha Allah, domin ga wata kuma ta rubuto wai tana da 'ya'yanta, ga ta kuma Ajiya Fatima Muhammad. Fatima Muhammad ta rubuto daga Virginia, United States. Wai tana da yara uku, Sheikh, ita kuma tana bukatan addu'a. Wannan baiwan Allah nan ta rubuto daga Virginia.
Allah ya mata albarka da ita da 'ya'yanta duka, Allah ya musu albarka.
Amin, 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 amin. Next caller da ke kan line. Assalamu alaikum caller da ke kan line, suna da kuma da ake kira.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abdulrahman, ina kiran from South Africa.
Brother Abdulrahman daga South Africa, kana live on Qibla FM. Sheikh na jinka. Mi ka tambaya?
Assalamu alaikum.
To, Brother Fuad, muna gaida ka kuma babban malaminmu, babban shehunmu. Muna gaida shi.
Ina amsawa.
Allah ya kara mai dogon rai.
Amin ya Rab.
To ni ma caller ba wani tambaya nake da shi ba. Mu duka muna neman shehu ya yi muna addu'a.
Masha Allah.
In akwai wani sai ne bar mu sani ya so mu kama, insha Allah.
Insha Allah. Mun gode.
Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya biya bukatunku, Allah ya muku albarka, Allah ya biya bukatunku.
Amin, amin.
Amin, amin. Bawan Allah kuma ya kira daga South Africa, shi kuma ya shigo da wannan fatan alkhairi zuwa ga wato babban shehunmu Sheikh Dahiru Bauchi, wai Allah ya saka mishi da alkhairi, suna neman addu'a, suna neman addu'a domin bayin Allah
Insha Allah, za a yi musu addu'a Abdurrahman.
Na'am.
Da sauran 'yan uwa duka, Allah ya muku albarka da ku da 'ya'yanku duk, Allah ya muku albarka, Allah ya biya bukatunku.
Amin, amin.
Allah ya yaye muku damuwarku.
Amin ya Rab.
Allah ya biya muku bukatunku.
Amin. Sheikh, za mu shiga wurin Salatul Fati. Wannan Salati na manzon Allah da ake yi.
Bismillah.
Wasu wato sai su ce, suna cewa wai alhamdulillah da zuwan Salatul Fati.
Wasu kuma she suka ce wai Salatul Fati ya zo ne yana kishiyanci, kishiya ne na Salatul Ibrahimiyya. Shin tsakanin Salatul Fati da Salatul Ibrahimiyya, akwai wani wanda yake, akwai wani kishiyancin da ake yi ko Hausan da Sheikh, a mini gafara.
A'a, salatin Salatin Ibrahimiyya tana daga cikin mashhuran salatotin da aka rawaita wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Na'am.
Salatotin da aka rawaita wajen manzon Allah suna da yawa, sun kai wajen 30 da wani abu. Duk an rawaice sigogin su wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In abu an ce karama ne, to ba a jayayya da shi. Shi Salatul Fati wani salati ne wanda jikan daga cikin jikokin Abubakar, Muhammadul Bakari, shine ya ga Salatul Fati a cikin kashfu, bayan ya roƙi Allah ya bashi wannan salati, ya bashi a cikin kashfu. Malamai suka rubuta shi, ya zama rukuni daga cikin rukunin ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Kuma mutane sukan manta ne, ai Allah ya ce, "Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din", manzanni mun fifita junansu. Ya ce, "Wa laqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'din", annaba mun fifita junansu. Mu kuma sauran waɗanda Allah ya ce, "Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fir rizqi." Idan Allah ya fifita wani salati akan salatoti, la yus'alu amma yaf'alu, ba za ta tambayi Allah dan me ba. Allah ya fi ƙarfin haka. Yanzu misali, Allah ya ce ya halitta mana raƙumi da doki da alfadari da jaki da dalo, duk waɗannan don mu hau mu lafta kayan mu je gari a huce. Haka ne kuma muka jarraba muka gani, idan mutum ya lafta kayansa wajen bujimi ko wajen raƙumi ko wajen ko doki ko alfadari ya hau, kaga zai je gari a huce, ba kamar wanda zai ke tafiya a ƙasa yana ɗauke da kayansa ba. Haka ne ko?
Haka ne.
To sai daga baya sai Turawa suka kawo mana jirgin sama. Babban abin da Allah ya halitta mai ɗaukan kaya, mai ɗaukan mutum ba kamar raƙumi. Yanzu idan mun kai raƙumi da jirgin sama kasuwa, wanne ne zai fi kuɗi? Jirgin sama ya fi.
Na'am.
Wajen sauri da wajen ɗaukan jama'a da yawa, kaya da yawa, da raƙumi da jirgin sama, wanne ne ya fi? Jirgin sama ya fi. Kawai don mutum ba shi da kunya sai ya ce, "Ah, don me abin da nasara ya yi ya fi abin da Allah ya yi?" Ai da nasaran da kayansa duka Allah ne ya yi su. Allah ba a tambayansa. Mai iko ne, mai aikata abin da ya ga dama ne. Masu cewa kaza kaza ɗin suna neman su takaita ikon Allah ne, Allah da ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadirun. Ina kuna fahimta?
Da kyau, na'am, Sheikh. Na'am. Wow.
Kaga nasara ne ya jirgin sama fa. Allah kuma shi ya raƙumi.
Na'am.
Amma idan ka haɗa raƙumi da jirgin sama kai sa kasuwa, sai jirgin sama ya fi raƙumi kuɗi.
Haka ne.
In kana so sauri, jirgin sama ya fi sauri. In kana son ɗaukar mutane da yawa ko kaya da yawa, jirgin sama sai ya fi raƙumi. Amma abin mamaki, ba wai raƙumi ba, kwaɗo ma ya fi jirgin sama, don kwaɗo Allah ne ya yi shi ba tare da wasiɗa ba, ba tare da ya sa wani bawansa a tsakani ba.
Na'am.
Misalin yanzu kwaɗo yana tsaye, jirgin sama na tsaye. Idan gobara ta taso, sai kwaɗo ya hango gobara tana zuwa, sai ya nufi inda ba gobara ɗin, ya kauda jikinsa daga inda gobara take fitowa. Rayuwarsa sai ta bashi amfani ya yi tsalle, ƙarfinsa ya bashi amfani ya yi tsalle, hankalinsa ya bashi, ya nuna masa inda ba gobara, yana tsalle cak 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 har ya je ya tsira. Jirgin sama kuma yana kallo har wuta ta zo ta kama shi. Don saboda wanda ya yi shi wani gajiyayye ne ya yi shi, ba mai iko wani. Shi kuma kwaɗo wanda ya yi shi Allah ne mai iko, mai rayuwa, mai ƙarfi, mai ilimi, shi ya yi kwaɗo. Ya dangana masa irin waɗannan abubuwa a jikinsa. To, wannan abubuwa duka sai a hankali a riƙa tambayan malamai, ba kutsawa ake a cikin harkoki ba. Ina fatan ana jina.
Wonderful, wonderful. Well put. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu www.kiblafm.com. Mun doki about three more callers. Tuna mu bari Sheikh ba mu wannan closing remarks na du'a. Assalamu alaikum caller, suna da kuma da ake kira.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hassan ne ke magana birnin na Paris zuwa ga wani na zamani Sheikh Fuad Ibrahim.
Muna maka fata alheri, Malam Hassan. Muna samu wani noise ta bayan kan nan, a magance wannan noise nan domin Sheikh ya ji magananka. Mi ka tambaya?
To masha Allah, jazakallahu khair. Ai yau ba mu da komai sai gode ma Allah. Don muryan Shehu kawai, ka ji muryan Shehu kawai, bukatar ka ya biya bi iznillahi. Muryan shi kawai, Allah ya sa ka ji muryan Shehu, to duk bukatan ka ya biya cikin ikon su Allah. Shi yasa mu yi farin ciki ƙwarai da muka ji muryan shi babban namu, kakan namu, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya bar mu shi, Allah ya bar mu shi Shehu, Allah ya bar mu kai, Allah ya bar mu kai, Allah ya sa ku jima.
Amin.
Da dai kira Shehu ne godiya kuma roki Shehu ya mu yaran mu albarka. Allah ya sa su fi mu, Allah ya sa su fi mu. Amma abin da zan roki Shehu shine ina neman addu'a ne zuwa ga kasanmu na Ghana kan lamarin tarikatu Tijjaniya na Sheikh Alhaji Ibrahim Inyass. Akwai matsaloli da yawa da ke tafiya, to ina roƙon Allah Shehu ya roke mana Allah, don su Shehu idan suka daga hannu suka gaya ma Allah, Allah na jiran su daga hannu ne su ce Allah ga abin da muke so, Allah ya karɓi. To ina son Shehu ya muna addu'a da yan Ghana da tarikan Ghana da ya samu matsalolin ga, to Allah ya sa sauƙi ya zo muna. Allah ya sa sauƙi ya zo muna. Albarka Annabi, albarka.
Allah muna roƙonsa ya gyara mana ƴan uwa a ko'ina, ya gyara mana ƴan uwa a Ghana.
Amin.
Albarkan Alhaji Baban Makaranta da Alhaji Baban Wa'izu da Alhaji Haruna da sauran shehunan da suke tafiyar da harka a zamanin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, mutanen Yati Yati. Allah ya musu albarka, wanda suka ba Allah shiryar da su, Allah ya ɗora su akan sirati, hanya madaidaiciya. Allah ya kiyaye su dukkan sharri da dukkan bala'i, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk inda mutanen mu suke, Allah ya kiyaye su, Allah ya ɗora su akan hanya madaidaiciya.
Amin, amin, amin ya Rab. Amin, amin, addu'a mai kyau, kuma Allah ya karɓi addu'an. Mun ji wannan addu'an nan, domin muna buƙata. Domin Sheikh, ƙasar waje, zaman mun da muke ƙasar waje, irin wannan addu'a shi ke pushing bayin Allah nan, yana ba bayin Allah hope, domin akwai challenges da dama. Next caller da ke kan line, salam, suna da kuma da ake kira.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunanka, daga na kake kira? Daga Italy. To, bismillah.
Na'am. To, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Yanda kuma ma Sheikh mai zo kuma ya ba mu bayani, muna kara ma Allah godiya da yanda ya zo shi mai ba mu bayani. Amma na yi dai jinkiri dai, ban saurare Sheikh duka ba.
Na'am.
Amma na shigo dai na ji bayanin Sheikh kadan game da na Salatul Fati.
Na'am.
Na'am, Salatul Fati ya min daɗi, Sheikh ya ce wai cikin rukunai na Shehu Ahmadu Tijjani, cikin rukunai. Yasa ina son tambaya ne na farko, shi Salatul Fati yana cikin rukunai na musulunci ko yana cikin rukunai na Ahmadu Tijjani ne? Na farko kenan.
Mun gode maka dan uwa, Allah saka da alheri. Bismillah Sheikh, a mishi bayani.
Salatul Fati tana daga cikin rukunan ɗariƙar Shehu Tijjani. Ɗariƙar Shehu Tijjani kuma tana cikin musulunci. Domin abin da musulunci ke karantarwa, istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, to waɗannan su ne ɗariƙar Shehu Tijjani. Da an ce dukkan yan Tijjaniya ku je ku yi ta Tijjaniyar ku, amma ba yadda ku yi istighfari ba, ba yadda ku yi salati ba, ba yadda ku yi la ilaha illallah, amma ku je ku yi ta ɗariƙar su. Me za su yi? Babu. Wannan abun su ne ɗariƙa. Komi komi kankantan karatun mutum ya ji ya izaja, ya ji Allah da kansa yana gaya wa annabi da kansa, wastaghfiru innahu kana tawwaban, istighfari kenan. Kuma salatin annabi, Allah da kansa da mala'ikunsa suke wa annabi salati, ya gayyaci mutane muminai aljannu da mutane aljannu da mutane aljannu da mutane muminai da aljannu muminai, a zo a haɗu a yi wa annabi salati. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Kuma la ilaha illallah shine kalmar da annabi ya ce fiyayyen abin da ya faɗa da shi da annabawan da suka riga shi duka ba kamar la ilaha illallah. Mutum ba zai zama musulmi ba sai ya faɗi la ilaha illallah. Mutum ba zai zama ɗan aljanna ba sai ya faɗi la ilaha illallah. Saboda haka wanda yake musun ɗariƙa ba masa bayanin ta ba ne. Istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah, wa'annan su ne rukunan ɗariƙar Tijaniya. Ya kamata mutumin bai san abu ba ya tambaya, ya tambayi wanda suka sani su yi masa bayani, maimakon ya ɗauki hukunci da kansa.
Na'am.
Masha Allah, fairness kenan, fairness kenan. In baka san abu ba, ka tambaya a yi maka bayani, in ji Sheikh. Caller da ke kan line, salamu alaikum, suna da kuma da ake kira. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Na muna ji.
Sunana Muhammad Amin, ina call daga kasan Germany call.
To, daga Germany, muna jin ka, mi ka tambaya?
Na farko shi Brother Fuad, muna gode maka, Allah saka maka da alheri, Allah kara albarka cikin rayuwanka ke da familin ka. Muna gode maka da ka ba kawo babban malamin mun ga kakan mun ga, muna gode maka shi na babban malamin mu, kakan mu Sheikh Usman Tari Bauchi, Allah kara mishi lafiya da imani.
Amin. Amin, amin ya rab.
Allah ya bar mu.
Amin, amin.
Kuma muna kasan Germany game da batun takarda, muna nema kakanmu ya muna riki bakin shi mai albarka, ya muna addu'a albarkacin bakin shi na Allah ya ba mu takarda, takarda muka yi nema, ya muna addu'a Allah ya sa mu takarda, mu samu takarda hannunmu.
Insha Allah, ya yi addu'a, ya yi addu'a. Mun gode maka dan uwa.
Duk abin da kuke nema bai gagari Allah ba. Muna roƙon Allah, Allah ya baku duk abin da kuke nema.
Amin, amin.
Kuma Allah ya yaye muku dukkan abin da yake damun ku.
Amin ya rab.
Allah ya biya muku dukkan bukatunku. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Next caller, assalamu alaikum, one minute. Salamu alaikum, suna da kuma da ake kira. To, wannan mun gan kaman alaman call Saudiya ne, networking Saudiya nan bai da kyau. Ka sake kira. In zai yi ne ka koma Africa, ka kira from Africa ka samu sa'a. Don networking Saudiya yau na gan kaman call su wurin suna samun problem. Next caller kuma da ke kan line, salamu alaikum, suna da kuma da ake kira.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
A gyara sayuwa, muna jinka. A gyara sayuwa, yi magana. Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, a yi magana kusa da fonin, ba mu jinka da kyau. Na'am.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Abdulmalik. Ina magana daga London, ni ne sarkin faila na London.
Kai ne sarkin faila na London.
Shehu, barkanmu da saduwa.
Ina amsawa.
Shehu, Allah ya ƙara ma Shehu lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin ya Rab. Amin ya rab.
Allah ya ƙara masa lafiya. Shehu, ni ne sarkin faila na London.
Yana ji.
Ranka dai sarkin faila, ranka dai sarkin faila.
Masha Allah.
Nace na ji kana program.
Duk ran da naje London ina gargashin faidan ka.
Ina roƙon addu'a Na zo Najeriya, Allah bani iko na zo na ziyarce ka Bauchi insha Allah.
Masha Allah.
Amin, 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 sarkin faila.
Masha Allah, masha Allah. Mun gode maka, mun gode maka sarkin faila na London da ka kira, Allah ya saka maka da alkhairi.
Na London.
Sheikh na amsa wato gaisuwanka. Ga another caller kuma da ke kan line. Assalamu alaikum. Suna da kuma da ake kira. Boy, wannan call ya drop, next caller right away. Ga sunan suna nan. Muna so in ka zo ku yi shi short, sauran muna kaman 10 minutes. Mu wrap up wannan shirin, ga Sheikh ya kyautata muna lokaci, zuwa gaba mun sake dawowa da shi mu ci gaba da wannan sauran tattaunawar nan. Shi yasa wanda kuka kira ku je straight to the point, ku mika tambaya. Kari a delay, kuma a saya at the good location, a samu good network, sannan a kira. Za mu duka another caller. Salamu alaikum, suna da kuma da ake kira. Boy, wannan caller number kaman Dubai ne. Eh, salamu alaikum. Ko wani wuri unguwan nan, unguwan Larabawa. Na'am, salamu alaikum. Boy, wannan area nan yana da difficult. Shi kuma ya drop, bai yi nasara ba. To, ya sake kira ya yi tambaya. Kuma website mu kiblafm.com, www.kiblafm.com, za ku samu nambobi mu kan wannan site na, ko kuma shirye-shirye mu, mutum ka miss a wannan shiri ka je ka catching shi from A to Z. A caller da ke kan line, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Suna da kuma da ake kira.
Sunana Hussein ina kira. Sunana Hussein, ina kira daga Accra, Ghana.
Daga Accra, Ghana. To, kana live on Kibla FM, muna tare da babban bawan Allah kakanmu kuma shaikin maluma Sheikh Dahiru Bauchi. Na muna jinka.
Insha Allah, Malam Fuad, muna maka godiya, Allah ya kare ka ya kare da iyalinka.
Amin, amin.
Muna yi da shehunmu kuma fara muna murna da wannan shehunmu ya zo kan Kibla FM. Muna neman addu'a wurin shi kuma mun gode da bayanin da Shehu ya yi muna.
Shehu ya gwada muna kamar cikin neman ilimi dai sai a yi adalci.
Haka ne.
Kana neman abu, sai ka tambayi wanda ya san abin, ba sai ka yanke hukunci ka ba. Mun gode da wannan ilimin da shehunmu ya bamu, insha Allah.
Masha Allah.
Muna neman kuma shehu ya muna addu'a.
Ya sa addu'an nan.
Allah ya kare shi kuma Allah ya sa albarka mu gaba, insha Allah.
Amin ya Rab. Amin ya Rab. Mun gode maka, wa alaikum salam. Dan uwa, addu'a mai kyau. Muna rokan Allah, Allah ya ja kwanukan Sheikh, ya bashi yawanci rai, ya kara mishi imani, kuma ya sa kuma mu ci amfanin bawan Allah ga. Za mu duko next caller mu. Salamu alaikum caller, suna da kuma inda ake kira. Ka lower volume nan, caller nan, lower radio bayan kan nan. Ka kunna radio kan nan, ka lower shi right away. Lower radio nan, ka yi muna magana. Salamu alaikum.
Wani kwaro ya shiga cikin.
Wa alaikum salam.
Suna da kuma inda ake kira.
Ya, sunana Mahamudu, ina call daga Accra, Ghana.
To, dan uwa Mamu daga Ghana, muna jin ka on Kibla FM, Sheikh kuma yana sauraron. Me za ka faɗi muna na tambaya, ya so Sheikh yi bayani.
Ina so Sheikh ya muna bayani, wani lokaci mun samu wani gaddama cikin batun lamarin tarikanmu kan Muhammadu Kabir da Sagir. To shi nake so da Shehu ya muna bayani kan wannan.
Muhammadu
An gwada muna wai akwai Muhammadu Kabir da Sagir, dan ka annabin biyu ne, to ba mu fahimci sosai ba. Shi muke neman mu fahimci.
Dan uwa, ka warware magana, me aka faɗa cikin maganan nan domin kar ka
A'a, yana nufin akwai ƴaƴan Shehu Tijjani.
Na'am.
Ƴaƴan Shehu Tijjani guda biyu ne.
Na'am.
Ƴaƴan Shehu Tijjani guda biyu ne wanda ya bari a duniya. Ɗaya sunansa Muhammadu Kabir, ɗaya da farko aka ce Muhammadu Sagir, sai aka hana, daga baya sai aka hana a riƙa ce Muhammadu Habib ba Muhammadu Sagir ba. Abin da ya faru kenan.
Amma
duk wanda suke biyu ne ‘ya'yansa ya bari a duniya. To da farko ana kiran ɗayan Muhammadu Kabir don shi ne wa, shi ne babba. Ƙaninsa kuma ana ce Muhammadu Sagir, to sai aka hana cewa Muhammadu Sagir don ba daɗi, sai aka ce masa Muhammadu Habib. Yanzu dukkan zuriyar Shehu Tijjani a cikin Muhammadu Habib ɗin ne gaba ɗaya.
Na'am. Shi wannan Sheikh, wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce manzo Allah nan biyu ne, akwai Sagir, akwai Kabir. Shi manzo Allah.
A'a, Shehu Tijjani ne ya sa sunan ‘ya'yansa dukansu biyu Muhammadu. Ka san idan akwai wa, wa me ake ce masa, ba shine Kabir ba?
Na'am.
Ƙani me ake ce masa, ba shine Sagir ba?
Na'am.
Ai ba Muhammadu ne, ba annabin asali, ba original ɗin ne aka raba guda biyu ba. ‘Ya'yan Shehu Tijjani ne aka raba wa da ƙani, wa sunansa Kabir, ƙani sunansa Sagir. To sai rashin jin daɗin Sagir ɗin ba daɗi a faɗi Muhammadu ce Sagir ɗin, sai aka canja aka ce a riƙa kiransa Muhammadu Habib. To ɗayan Muhammadu Kabir, ƙaninsa kuma aka mai da shi Muhammadu Habib, wanda da ake kiransa Muhammadu Sagir.
Na'am, na'am. Mun ji bayani, mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Next caller, potential kuma final.
Ba original ɗin ne aka raba ba.
Na'am. Mun gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, suna da kuma inda ake kira.
Sunana Ibrahim Jafar, ina kira daga Kano a Najeriya.
To, Malam Ibrahim Jafar.
Muna yi muku godiya, Kibla FM, kun mana komai, kun biya mu, mun gode muku da kuka kirawo babanmu, shugabanmu Sheikh Dahiru Bauchi, muka ji muryarsa akan waɗannan matsaloli masu kyau. Allah mun gode ma Allah, ka saka masa da alheri.
Amin ya Rab.
Allah ya ja kwanansa, Allah ya kyautata lafiyarsa, Allah ya inganta zuri'arsa.
Amin ya Rab.
Allah ya biya masa dukkanin bukatunsa duniya da lahira, Allah ya ƙara masa karama. Mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode Kuma da kuka yi mana wannan hidima, Allah ya saka muku da alheri ƙwarai ƙwarai da gaske, mun gode.
muku. Amin ya Rab.
Kun kyautata mana, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alheri. Kuma muna roƙon Shehu ya mana addu'o'i, fitintunu da suke faruwa a ƙasarmu ta Najeriya, Allah ya kawo mana maslaha da maƙotan ƙasashenmu. Dukkanin inda musulmi suke ana samun takaddama da hatsaniya. Muna roƙon alfarma Shehu ya sa bakinsa mai albarka ya mana addu'a, Allah ya kawo maslaha a dukkanin ƙasashen musulmi.
Amin. Allah ya kawo zaman lafiya
ko ina. Talauci da kunci da yake damun mutanenmu. Amin, amin. Allah ya saka da alheri. Talauci da kunci da yake damun al'ummarmu, muna roƙon Shehu ya sa bakinsa mai albarka ya mana addu'a. Allah ya wadata al'ummar musulmi da arziki baki ɗaya.
Za mu roƙi Allah.
To mun gode, mun gode.
Za mu roƙi
Allah ya saka da alheri. Malam Fuad Umar, Allah ya saka ma da alheri. Allah ya wa zuri'arka albarka. Mun gode. Masha Allah.
Amin, amin. Mun gode, bawan Allah. Potentially za mu doki final caller mu, sannan mu kulle lines nan. Kuma calls nan suna zuwa in the, you know, gashi nan current state of calls nan. Mun samu 1,247. Ba mu iya mu doko dukansu. A kadan za ya doki, wanda ba samu an doki call ka ba, ka yi hakuri. Zuwa gaba mun sake shigowa mu kawo Sheikh ya zo ya yi muna bayani. Amma yanzu ya ba mu, ya katata muna lokaci, ya kamata mu appreciate wannan. Amma muka dawo mun samu more from him. Salamu alaikum caller, sunan kuma da ake kira.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Nuhu ne, ina call from Dubai.
Brother Nuhu daga Dubai. To, duniya ana sauraron ka, mi ka tambaya?
To, muna ma Shehu da Sani Alfaida sannu da zuwa, mun gode da zuwa.
Masha Allah.
Kuma kara ba Shehu lafiya.
Amin.
Ya kwanukan shi.
Amin ya Rab.
Sa albarka cikin rayuwan shi.
Amin.
Albarkacin shi Allah ya biya mana bukata duniya da lahira.
Amin. Amin ya Rab.
Tambaya na ne, ina neman sani. Me ke zuwa cikin musulunci dan wanka ya kafirtar da ka? Farkon tambaya kenan. Sannan littafin Shehu Ibrahim, fi Riyadatu Tafsir, akwai wani magana cikin da Shehu bai fadi ba, aka zana, ko maganganun nan duka Shehu ya fadi?
Fi Riyadatu Tafsir.
Na'am. Bayani shi. Na'am. Don Shehu su suka yi zamani da Shehu Ibrahim. Isa su sun san komai about Shehu.
Na'am. Ya muna bayani. Bismillah Sheikh, a muna bayani.
Wato kafirta juna da ake yi wani abu ne wanda ya bullo daga wajen mutanen Najidu wanda suke zama a Saudiya, wanda ake kiransu Wahabiya ɗin nan. To su ne suke kafirta musulmi. A ka'idar musulunci duk mai kafirta musulmi ba Ahlus sunna ba ne. Domin ya yi babban, babban kuskure. Idan ka ce musulmi kafiri ne, annabi ya ce, "Man qala li akhihi ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma." Duk musulmin da ya ce wa ɗan uwansa musulmi kafiri, take mutum biyun nan ɗaya ya zama kafiri. Wanda aka ce masa kafiri, in ba kafiri ba ne, to wanda ya gaya masa kafiri ya kafirta, don ya ƙaryata la ilaha illallah da wannan musulmi yake yi, ya ƙaryata sallar da wannan musulmi yake yi, ya ƙaryata azumin da wannan musulmi yake yi, ya ƙaryata zakkar da wannan musulmi yake yi, ko da bai yi zakka ba, ya yi zakkan kono, ya ƙaryata hajjin da mutumin da yake, ko bai je da kafarsa ba, ya je da niyya. Duk wanda ya ce ba su da amfani, sunansa kafiri. To wanda ya faɗi haka shine ya zama kafiri. Saboda haka annabi ke ce, "Man qala li akhihi ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma." Su sana'a ce na mutanen Wahabiyawa, sai kuma ressunsu da suka watsu a duniya su ne suka kwaikwayo wannan. Su ba malamai ba ne, ba su da ilimi. Ba su da ilimi. Kawai don ka ji a Qur'ani an ce, "Fawailul lil musallin," ka ce Allah ya ce dukkan mai sallah kalimar azaba ta tabbata gare shi. Ai sai ka tambaya menene ma'anan fawailul lil musallin, allazina an salatihim sahuna ake nufi. Don saboda haka, fi Riyadu Tafsir kuma wani bawan Allah daga cikin sahabban Shehu ya ɗauki kasussuwan Shehu da ya yi tafsiri da su, ya yi ƙoƙari ya rubuta ya mai da su tafsiri, kasussuwa. Saboda haka, a wannan kasussuwan yardaddu ne, Shehu ne ya yi magana a kansu, aka rubuta su, aka mai da su tafsiri. Idan an ga wani abu wanda ya damu hankali, to sai a tambaye mu, mu za mu, insha Allah, za mu yi ƙoƙari mu fahimtar da mutane. Wata rana zan faɗa muku wata kisa, tana da ɗan tsawo kaɗan, ku yi haƙuri.
Masha Allah.
Kana ji na, Fuad?
Na'am, Sheikh, muna ji.
Wato wata rana ina Kaulaha tare da manyan-manyan mutanen Shehu. Sai na gaya ɗaya daga cikin su, na ce, "Algafta malam, akramakallah, shi abin da malaman Tijjaniya suke rubuta littafin cewa Salatul Fati marra ɗaya tana daidai da kowane salati 600,000, ina suka samu wannan?" Sai ce, "A mu Tijjaniya ba ma musun abin da duk ya zo cikin Tijjaniya, mu itikadi ne, ba intikadi." Na ce, "Ni ma ba intikadi, itikadi ne, amma ina neman ƙara ilimi ne." Sai ce, "Mu dai mun yarda duk abin da ya zo cikin ɗariƙar Tijjaniya wanda muka gane da wanda muka gane, mun yarda tun da mun yarda da Shehu Tijjani." Sai ce, "Ai ni ma haka ne, amma ina neman ƙarin ilimi." Sai ya yi shiru, na yi shiru, na ce, "To ni na gano inda suka samo abin." Ya ce, "Ina ka gano?" Na ce, "A Ƙur'ani." "A ina ne?" Na ce, "Allah ya faɗi wani dare mai awa 12 kamar sauran darare, amma sai ya ce daren nan khairun min alfi shaharin, ya fi wata 1000.
Wata 1000 kwana nawa ne? Kwana 30,000. In an ce khairun ɗin nan a sa kowane wata ya cika ba nukusani, 30,000. To dare sau 30 baya kaiwa wata sai an haɗa da rana. Kenan sai a ninka 30,000 sau biyu, 60,000 kenan ko? Ana jina?
Na, muna tare, Sheikh.
60,000 kenan. 60,000 a kawo ƙaramin ma'auni na falalan Allah wanda ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsaliha. Kowa ya aikata aiki mai kyau guda ɗaya zan mai da shi 10. Idan an mai da 60,000 ya koma 10, nawa zai zama? Nawa zai zama? 600,000. 600,000 zai zama. Na ce to kaga inda ya samu, inda malaman Tijjaniya suka samu abun kenan a cikin Alkur'ani. Sai ya ce mini a wurin Malam Balarabe ka ji wannan? Na ce wallahi ba wurin Malam Balarabe ba. A wurin Shehu ka ji wannan? Na ce to ko a wurin Shehu ne dai ba da baki ya faɗa mini ba. Saboda mu muna shirye, duk mutumin da yake ganin wani abu kamar rikici ne a cikin addini a ɗariƙa, ya buɗe zuciyarsa ya zo ya tambaye mu sai mu yi masa bayani, ko ya gamsu ko ya ƙi gamsuwa ba komai. Annabi ma ya zo duniya har yanzu waɗansu sun kafirce masa ba su yarda ba balle wani abu.
Wow.
An yi ni ko?
Wow, just deep. Wannan bayani yana da very deep. Wani caller da yake ya kamata ya zama last caller na shine wanda yake ya kunna radio ta bayan na, mun ce maka ka kashe radio na ta bayan kan na a ji muryanka. Amma ba ka yi ba, za mu baka one last chance before mu bar Sheikh ba mu magana na ƙarshe. Salamu alaikum, caller da ke tare da mu, suna da kuma da ake kira.
Ya, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kiyaye ku, Brother Fuad.
Muna godiya.
Kuma muna mishi barka da zuwa kuma.
Ina amsawa.
To tambaya na guda biyu ne, ya hankuri.
Muna ji.
Na farko, aiwa. Na farko ina son Sheikh ya muna bambancin tsakanin tarika da faila da kuma Tijaniya. Bambanci tsakanin su.
Na'am.
Tijaniya ita ce ɗariƙar da Shehu Tijaniya ita ce ɗariƙar da Shehu Tijani ya karɓa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubasharatan.
Hello?
Tijaniya kenan. Ɗariƙa kuma kowace ɗariƙa Allah ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowane musulmi, kowane jama'a musulmi Allah ya musu hanyar shari'a da hanyar ibada. Hanyar ibada ɗin nan su ne ɗariƙu da ake kiransu ɗariƙun sufaye, hanyar neman ma'arifa, sanin Allah. To sunan Tijjaniya, ɗariƙar Tijjaniya, saboda an dangana ta daga Shehu Tijjani ake ce mata Tijjaniya. Ɗariƙa kuma kamar dukkan ɗariƙun waliyai ɗariƙu ne. Su 313 magadan shari'o'in annabawa 313. To cewa faida kuma wato kamar abin da ya zo ya yi malle, kamar da kogi yana cikin ƙwaryan kogi, amma yanzu ya malle ya mamaye ya shiga daji. Shi na ke ce fada faidatan, ya ambaliya. Shehu Tijjani ya ba da labari, ɗariƙar nan tasa wata rana wani mutum zai zo a zamaninta, a zamanin wannan mutumin za ta shiga duniya, duk inda musulunci ya kai ɗariƙarsa sai ta kai wurin. Sai suka ce ya faɗa musu sunansa da yadda za su gane shi. Shehu Tijjani ce ko na faɗi sunansa ko na faɗi alamomi ba za su ganar da ku shi ba. To shine a malaman Tijjaniya suka yi ta neman kowa ce shi ne in yayi wanda ya du faida, wanda duk ɗariƙa ta yaɗu da yawa a hannunsa ce ko shi ne. To amma Shehu Ibrahim da ya zo ya bayyana sai ya gama duk duniya gaba ɗaya aka tabbatar shi ne sahibul faida. Faida shi ne wato abu ya yi malle ya wuce inda aka san shi, ya shiga ko ina da ko ina. Shi ne faida. Ɗariƙar Tijjaniya ce ta shiga ko ina da ko ina ake ce mata faida, ita Tijjaniyar. Ɗariƙa kuma ɗariƙa ce ta waliyai, Tijjaniya kuma ɗariƙa ce ta Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
Comprehensive response. An ba da comprehensive response, abin da ya kamata mu ji duka mun ji. Sheikh, wannan shine caller na ƙarshe, 30 seconds. Caller, sunan da kan da kake kira, sunan ka da inda kake kira. Na'am, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Caller da ke tare da mu. To, wannan caller ya gyara tsayuwan shi.
Domin bai yi nasara ba, kai ne final caller nan. Muna so ka gyara sayuwanka ka yi magana, ya so mu kulle phone lines nan, mu bari Sheikh ya muna magana ta karshe, wannan addu'o'in nan kuma Sheikh ya sa muna ciki. Wasu sun ce wasu na bukatan takarda, wasu kuma suna bukatan matan aure, wasu kuma suna bukatan wato ilimi, su haddace Alkur'ani. To, kowa da niyan shi, amma gaskiya kwanan ga Sheikh, mutanen da suke kira na suna neman taimako na kudi suna da yawa. Ni na so a mini addu'a Allah bani kudin nan, neman yana taimaka musu, domin suna kira na da damar su, suna bukatan kudi. Yasa ina so a sa ni cikin wannan addu'ar na ta wannan bangaren nan da kyau. Ga wannan final caller nan. Salamu alaikum, caller.
Wa alaikum salam.
Suna da inda ake kira?
Ina call daga Holland ne.
Daga Netherlands. To, ka lower radio bayan kan nan, ya so Sheikh ya ji maganan ka da kyau. Lowan shi yanzu nan.
Okay, okay.
Na'am, lower.
Okay, na low.
To yanzu mika naka tambaya. Na'am.
To, nawa gaisuwa zan gaida malam farko, Allah ya kara misi yawancin rai.
Amin ya Rab.
To, ni tambaya nan da zan yi tsakanin mu da Larabawa. Don mu mun doke su kamar su ne uwaye addinin mu. Amma na gan kamar mu da su nan, garurukan da muka zama da su nan duka, ko ka samu diyansu su ke ka zama baki, ba su baka, za ka aura. Kuma mu kuma lokacin da muke Afirka suka zo wajen nan, babanninmu suna ba su abun suke owan shehi, shehi, shehi. To yanzu ni na zo na gan bambancin nan, mu kaman bayi ne har yau gaban su, kuma mu duka musulmai ne. Na shiga wani masallaci zan gan baki ke ba da sallah, Balarabe bai yarda ya bi bayan shi, ya yi sallah, ya bi abun ga, wadon ya zama baki. To wannan nake son shehi ya muna bayani mu gane tun asali ya aka fara.
Wa ainihin bambancin launin fata ake ce masa. Bambancin launin fata tun da farkon musulunci Allah ya haramta. Ya ce, "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum." Ya ku mutane gabaki ɗaya, Allah ce shi ya halicce mu gaba ɗayan mu. Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, daga namiji Adam kenan, wa unsa da matarsa Hawwa'u. Dukkan ku uwa ɗaya uba ɗaya kuke gaba ɗaya. Aka zama dangi daban-daban, kabilu daban-daban, wanda yake daraja cikin ku wanda ya fi ku tsoron Allah. Daga ran da aka saukar da wannan aya sai Sayyidina Ali ce, "Da'an nasabu, yau kam kirari dan wane jikan wane ya kare, tunda Allah ya ce mai tsoron Allah shine babba wurin Allah." Amma duk da haka Larabawa sun abun yana cikin zuciyarsu, suna ganin bakar fata kamar shi ba kamar halittar mai koyon halitta ne. Saboda haka ba sa ganin girman mai bakar fata. Wannan ba shi da kyau a cikin musulunci. Ya ke bambancin launin fata.
Wa dini ya ce kar ya yi, in ji Sheikh, wa dini ya hana. To, Sheikh, Gabanin ka shiga addu'an nan, ga wani magana da nake son ka yi ma al'umma, ya so a fahimci.
ya hana. Bismillah.
Shi ne Tijaniya, mutane bayin Allah da dama sun san mutanen Tijaniya kamar su sha'anin zikiri, a mutum ya samu wani wuri ya zauna yana ta yawan zikiri, yana kira Allah, Allah, yana ta wato ibada, aka san su da shi. Amma kwanan ga kuma shaka samu wasu mutanen da suke fitowa ta gefe kuma, su kuma suna yin wasu ababen da yake wasu Tijjaniya su ce suna kwaba musu dauda. Su ne yan hakika. Yan hakikan nan in suka fito suna wasu maganganu kamar a gan kare a ce karen Allah ne, a ga wani biri, biri nan kuma a ce Allah ne, wato ko abinci kake ci, nama da ke cikin nan Allah ne, maganganun ne yana da yawa. To, da wasu maganganun da aka, na'am.
Su ‘yan hakika ba a izina da su. ‘Yan hakika tun da suka ce dukkan haramun ya zama halal gare su, ai kaga sun ridda gaba ɗaya. Duk abin da suka faɗa nan gaba babu tsoron wani magana. Duk wanda yake haramun ya zama halal gare shi ya ridda, duk maganar da ya kuma ba a kulawa da ita. Kuma ce biri ya zama menene, kare ya zama menene, duk wannan duk ai maganganu ne na kafirci. Allah ai Allah ne, shi ya yi sama, biri ya yi sama ne ko kare ya yi sama? Biri ya halicci mutum ne ko kare ya halicci mutum? Allah shi ne Allah shi kadai, sauran duk abin da ba Allah ba, ba komai ba ne a wurin Allah.
Zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma tad'una min dunihi huwal batil. Allah shine gaskiya, shine Allah. Amma duk abin da ba Allah ba, ba a da izina da shi, sai dai wanda Allah ya girmama, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai kuma wanda ya bi shi, ya bi maganganunsa, ya bi koyarwansa, shine mai daraja wurin Allah, shine mai tsoron Allah din.
Masha Allah, masha Allah. Yanzu mun kulle phone lines.
Ba.
Na'am, Sheikh.
Yan haƙiƙa ba yan Tijjaniya ba ne, ba yan Tijjaniya ba ne, ba ma musulmi ba ne, tunda suka ce sun halarta dukkan haramun, ba ma musulmi ba ne, balle su zama yan Tijjaniya.
Balle su zama yan Tijjaniya. Kun ji bayanin nan, muna godiya. Yanzu Sheikh, dukansu sun daga hannayensu, sun daga hannunsu a yi musu addu'a. Wayan yanzu, amma a matsalan da muka samu ne, Sheikh, wayanda suka ce suna neman takardan da kuma mata aure sun sake, su ma kuɗi suke buƙata yanzu. Wai ni da na ce kuɗi, su kuma suna buƙatar kuɗi. Shi yasa an muna addu'a, Sheikh.
Sai suka jefa maka ƙuri'a.
Da.
Suka je su ma kuɗi suke so.
Kuɗi suke so, da, Sheikh. Sai sa Sheikh.
Shehu Ibrahim yana cewa idan mutum ya balaga.
Na'am.
Da kuɗi da mata da ilimi sai su zo gabansa.
Na'am.
Kuɗi ya ce, "Kai, ka neme ni, duk wanda ya same ni ya samu komai." Mata ta ce, "Kai, ka neme ni, ni ne kayan gadonka." Sai wannan kuma ilimi ya ce, "Ka neme ni, ne komai ilimi." To Shehu ya ce in ka yi ƙoƙari ka samu ilimin, to insha Allah za ka samu matar kuma za ka samu kuɗin. Amma in ka auri matar da farko, mai yiwuwa ne ka samu kuɗi, amma karatu kan ba za ka samu ba. Amma in ka yi karatu, karatun zai ja maka matar, zai ja maka kuɗin. Wato, ta roƙon Allah, Allah ya ba mu kuɗin, ya ba mu matar, ya ba mu ilimin gaba ɗaya.
Amin, amin, amin.
Ba abin da ya gagari Allah.
Amin ya Rab.
Ku ɗaga hannunku, Allah ya biya muku buƙata. Wanda ya fi damuwa da aure, Allah ya bashi. Wanda ya fi damuwa da kuɗi, Allah ya bashi.
Amin.
Wanda ya fi damuwa da neman takardar zaman ƙasa, Allah ya bashi.
Amin.
Wanda yake da wata damuwa wanda ban san sunanta ba, Allah ya bashi abin da yake so. Allah ya kiyaye shi abin da yake tsoro.
Amin ya Rab.
Ku da kuke ƙasar waje, ƙasar Amerika, da ƴan uwanmu da suke dukkan ƙasashe, da ƴan uwanmu da suke Ghana, da ƴan uwanmu da suke Najeriya, kowa Allah ya yi masa bala'insa. Allah ya kiyaye mu bala'o'i, Allah ya sa ƙasar mu ta zauna lafiya.
Amin.
Abin da yasa ake samun wannan bala'o'i, Allah ya ce, "Wa ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa yafu an kaseer." Duk abin da ya same ku, ya ku ƴan adam, na bala'i, ku kuka tsokano abinku da kanku, ba don ma Allah yana sauwaƙewa ba da ya fi haka. Allah ya ce, "Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb." Duk wanda ya gaba da waliyina, na sanar da shi, na fito zan yaƙe shi. To ai ko America ta ce za ta yaƙi wani mutum a Najeriya ko a Ghana, ai Ghana ta kaɗe, Najeriya ta kaɗe. Balle Allah. To ga mutane nan muna cikin ƙasa ɗaya da su Najeriya, muna cikin state ɗaya ko kuma gari ɗaya, wani wuri ma har gida, ba abin da suka sa a gaba sai zagin Shehu Tijjani, sai zagin waliyyi, sai kafirta musulmi, amma wai su musulmi ne gaba ɗaya. To saboda haka Allah kuma ba zai fasa abin da wali Allah zai yaƙe shi. To muna tare da wanda suke gaba da Allah, suna yaƙan Allah, ina za mu samu zaman lafiya? Kana zagin waliyansa, ana kafirta musulmansa, su ne suke jawo wannan bala'i. Allah ya fushi, ya jarrabe mu da waɗansu mutane masu kakkashe mutane ba gaira ba dalili. Yanzu mu nan Najeriya akan samu wasu mutane su gungu su zo su kakkashe mutane, ba wai ga kuɗi ba, ba mata za su ɗiba ba, ba yara za su kashe mutane, ba kuma mulki za su kwata ba. Bala'i ne kawai daga Allah. To duk abin da ya jawo wannan, an tsokani Allah ne da faɗa, ana zagin waliyansa. Yanzu in kana so ka zama shahararren mutum mai suna, to ka iya zagin waliyi. In ka iya zagin waliyi da zagin ɗariƙa, to kai ne malami, kai ne sheikh, kai ne abin za a sa a rediyo da talabijin. To wannan kuwa Allah ba zai yarda ba, zai saukar da bala'i in ana yin haka.
Masha Allah. Addu'an Sheikh da kai, Allah karba addu'an nan. Mu kuma muna roka Allah, Allah ya baka yawanci rai da lafiya, ya kara maka wato imani, ya kara maka haske na ilimi. Ya so mu kuma Allah ya ba mu wato ilimin fahimtar karatun da kuke ba mu.
Domin mu yi mu process. Addu'an da muke yi kenan.
Amin, amin.
Kowane lokaci muna maka addu'a, Sheikh, mu ma ka muna addu'a. Kibla FM da mutan duniya, muna maka godiya ƙwarai, muna maka godiya da ka samu lokaci ka zo, ka zo.
Bukatar ku da na sani da wanda ban sani, Allah biya muku buƙata.
Amin ya Rab.
Kowane mutum yana da buƙata guda biyu, akwai wanda yake faɗa mutane, akwai wanda baya son a sani. To da wanda yake so a sani da wanda baya so a sani, duk Allah biya mana gaba ɗaya.
Amin, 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 amin. Amin ya Rab.
Ku da kuke ƙasar waje, da yan uwanmu da suke Ghana, da yan uwanmu da suke Najeriya, ko ina yan uwanmu suke, Allah ya yi musu bala'i, Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amin, amin.
Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kasashen mu Allah sa mu zauna lafiya. Allah kiyaye mu.
Amin.
Allah kiyaye mana bala'i.
Amin.
Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode maka ƙwarai, Sheikh. Akan haka kuma muna maka sallama na musulunci, muna ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam, Fuad Umar. Allah ya albarka, Allah ya albarka.
Amin ya Rab, amin. Masha Allah. Kun ji bawan Allah wanda yake very humble. Bawan Allah ne da yake in ka gan aikin da yake yi cikin addini a shekarun shinga, za ka yi mamaki. Shi kuma ya ce wai aikin bai bariwa, wai aikin Allah da annabi wai ba bariwa, wai kana yin ne har ran da Allah ya kira ka. Cikin kowane condition yake, in ya zo wurin ibada, ya yi. Wannan yana son addini. Kowane condition yake ciki, in dai sha'anin ibada za ka same shi yana yi. In sha'anin al'umma za ka same shi yana ciki. Recordin shi kenan, haka aka san shi. Ba ka gan shi wani wuri ya je na batu wani, no, batun musulunci shi ya gano shi, shi kuma ya kawo shi a Kibla FM, ya zo ya yi magana da al'umma, ya yi muna bayani, ya warware muna ababai da dama, ya kuma wani magana ya ce wai adalci, in mutum ba ka san wani abu ba, ka yi ƙoƙari ka zo wuri wanda suka sani su baka bayanin nan. To daga nan in ka so ka doki bayanin nan ka yaki da shi, in ka so kuma ka ga dama kuma ka bar shi. Amma wa adalcin kenan, ka yi wannan, ka take wannan step nan. Sheikh wato Osman Dahiru Bauchi, shi ya join mu on Kibla FM, ya zo ya engage with the members of the Ummah. Kibla FM muna da website. Website mu www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site na, akwai shirye-shiryen mu, akwai kuma nambobin mu da ake ɗauka a kira a miko tambaya ko a shigo muna da wani wato karin bayani. Akwai kuma wato in ka miss wani shirin mu na last week, na satin da ya wuce ko watan da ya wuce, a ta na shekaran da ya wuce, ka search ka sami shirye-shiryen mu, ka listen from A to Z. In akwai wani wato information kuma ne ka share with Kibla FM. Wani message ya shigo yanzu mu duba. Wani ya yi batun makarantar nan. Sheikh ya ce wai wanda kake son ka haddace Alkur'ani, wai 4 years in ka spend a makarantar shi, za ka work out cikin ikon Allah hafizin Alkur'ani. Kuma wannan magana kuma ba Sheikh ya faɗi dai ba ne. A'a, gidan Sheikh Dahiru Bauchi, abin da aka san shi da shi shine Alkur'ani. Za ka gan gaban ga 'ya'yan shi sun haddace Alkur'ani, jikoki sun haddace Alkur'ani, kuma aka ce maka jikokin, za ka gan ƙananan cikinsu kuma wannan baiwa yana nan tare da su, sun haddace Alkur'ani. Wani abu ne da yake very wonderful ne. In Allah ya yarda mun zo da shi back mu ci gaba da sauran tattaunawa. Until our next presentation, sunana Fuad Umar, ina ma dukan ku sallama na musulunci kuma na mutanen janna. Ina ce muku peace.